Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci an uwa, insha Allahu za mu kawo muku gagarumar huɗubar sallar Juma'a wanda babban almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda ya raba gari da Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya baran-baran da Dr. Idris sakamakon saman da ya a cikin kurkuku ya wata 3, wanda shehin malamin addinin musuluncin na Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ya yi ƙoƙari ya sa aka fidda wannan almajiri na Dr. Idris Dutsen Tanshi, wato Afakallah, daga kurkuku, wanda da ya fito zamansa a kurkuku ya gane gaskiya, ya gane darasi, ya gane, ya bayyana wa duniya cewa ya gane fa Dr. Idris Dutsen Tanshi da ayatsa ba ta ahli sunna bace ba, baya kan gaskiya, baya kan tsarin ahli sunna. Inda ya fito ya bayyana wa duniya shi fa yanzu ba ruwansa da Dr. Idris, ba ruwansa da irin da'awar da Dr. Idris yake yi da sauransu. Ku kasance dai tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yadda Afakallah a yau Juma'an nan ya gudanar da gagarumar huɗuba da ta ɗau hankalin mutane a yau. A yi sauraro da kallo lafiya.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau 7 ga watan Zulhijja, hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 7 miladiya 2024. To, muna cikin Zulhijja. Ababen da na'am, yau takwas ne? Takwas ne? To, takwas ne ku? To, yau 8 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445. A yau hudubarmu tana alaƙa da wannan kwanaki 10 na Zulhijja. Tana alaƙa da wannan kwanaki 10 na Zulhijja. Wayannan kwanaki na Zulhijja guda 10 mun fara bayani akan su wancan huɗuba da kuma falalansu, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu walal jihadu fi sabilillah? Qala walal jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Wannan hadisi mun fassara shi cewa manzo Allah ya ce babu wani ne wadda aikin alkhairi a cikinsa Allah ya fi ƙauna kamar waɗannan kwanaki guda 10, kamar waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Sahabbai suka ce ko da jihadi ne ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce ko da jihadi ne, sai wanda ya tafi jihadi da ransa da dukiyarsa aka kashe shi, aka halaka dukiyar, bai dawo ba, kuma dukiya bai dawo ba, shine kawai ya kai darajanka. Shi yasa muka ce a dage a dinga sadar da zumunci da kuɗi da waya da jikinka da kyakkyawan magana da wasu abubuwa wanda Allah yana so. Na fulfili in ya sawwaka, azumi haka, yanzu wasu sun fara azumin har yau suna yi ba a sha ruwa ba. To ana buƙatar mutum ya yawaita wannan. Idan kai azumi sau ɗaya kawai, to ba wanda ya kai darajanka sai wanda ya tafi jihadi ya je ya kashe kansa a wajen jihadin, ko in ce aka kashe shi, dukiyarsa ya rasa ta duk gaba ɗaya, abin da ya mallaka ka tattara ka je jihadi sai a kashe ka, a halaka dukiyar, ba kai ba dukiyar. To wannan asaran da wannan, ko in ce wannan abin da wannan bawan Allah ya tafiyar shine yake daidai da kai. Kaga dan uwanka ka ce masa assalamu alaikum, wanda ya kai darajanka shine wanda ya je ya rasa dukiyarsa da ransa. Kaga dan uwanka ka masa dariya kawai a wannan watan dan neman lada, ba wanda ya kai darajanka sai wanda ya je aka kashe shi, aka halaka dukiyarsa a filin yaƙi, shine kawai kai darajanka. To kun ga watan ta zo da ta ƙare, yau ana 8, kaga ta zo ƙarshe, goman ƙarshen. To sai mutum ya yi iya ƙoƙarin sa ya dage. To ƴan uwa, ga ababen da ake buƙata a cikin wannan lokaci mutum ya kula da su. Za mu yi bayani na farko akan lahiya da tarihin lahiya, yaushe me sanadiyan fara lahiya.
Lahiya me ya sanadiyan fara ta? Wa ya fara yin lahiya? Me kuma ya jawo aka fara? Sannan da mu yi bayani akan time ɗin da ake yin lahiya ɗin. Yaushe ne? Karfe nawa ne? Daga yaushe yake farawa? Yaushe yake karewa? Kwana nawa ake yi? Ina fata mun gane adadin kwanaki nawa ake yi a yi lahiya. Sannan za mu yi bayani akan wani dabba ne ya halatta a yanka cikin guda takwas da Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Wasu dabbobi ne? Ina fata mun fahimta. Sannan za mu yi bayani akan me ake karantawa lokacin da za a yanka dabba. Me ake karantawa in an zo kishin gidar da ita? Me za a karanta? In an zo an sa wuƙa da a yanka, me ake faɗa? Ina fata mun fahimta. Sannan za mu yi bayani akan wakilci. Shin ya halatta a yi wakilci ko bai halatta ba? Kai baka nan ka ce wane yanka, ko kai kana nan ka ce wane yanka. Sannan za mu yi bayanin hukuncin mace ma tukunna, mai halaccin ta yanka? Shin ya halatta ta yanka ko bai halatta ta yanka ba? Me matsayinta a musulunci? Ina fata mun fahimta. Sannan mun kuma yi bayani akan abubuwan da idan mutum zai yi lahiya, wanda ya niyan yin lahiya, me ya kamata ya kiyaye? Wanda mun yi bayani a gurguje shine zaka bar farcenka, ba za ka yanke ba in dai ɗaya daga wata ta kama. An gane? Zaka kiyaye gashin kanka, gashin bakinka, gashin hammatanka, gashin gabanka da sauransu. Duk wani gashi a jikinka zaka kiyaye, farcenka zaka kiyaye shi. Wannan duk mun yi bayani. Da duk wani abun da ake cirewa a jikinka duk zaka kula, ba za ka cire shi ba. Halittar da Allah ya yi ka, in akwai abin da za a cire ko da dan tsafta ne, to ba za a cire ba. Wannan duk mun yi bayanin sa. To almuhim, zan fara da abu na farko. Me ake ce mata lahiya? Me ake ce mata layya? Abin da ake ce masa layya shine dabban da ake yanka ta a ranan sallah. Dabban da ake yanka ta a ranan sallah bayan an idar da sallar layya a masallacin da kai sallar layya domin neman kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina kaman an fahimta ko? Shine abin da ake ce mata layya. Shine dabban da ake yanka ta ko kuma yanka dabba a ranar layya domin neman kusancin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi ake ce masa layya. To wannan yanka da kuke kallo, a sa wuƙa a dadirza a yanka wuyan dabba, shi ma za mu yi bayanin wai wasu abubuwa ne ake so a yanke su, shine yanka ɗin. To shi ma duk mun manta sai a tunatar da mu, sai mu yi bayani a kansa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, waye wanda ya fara yin layya? Waye wanda ya fara yin layya? To a taƙaice, a gajarce, wanda ya fara yin layya shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim shine wanda ya fara yankan layya alaihi salatu wassalam. Shi kuma ya zo garin Makka tun Makka tana jeji. Me yawa ana fahimta? Ya zo garin Makka tun lokacin Makka tana dajinta, ƙungurumin daji. Tun ana ce mata Bakka, yana daga cikin ma'anarta wadda wasu malamai suke faɗa. Bakka ana nufin shine daji, domin Allah ma ya ambace ta da wannan sunan, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan. Bakka yana nufin daji. To daga baya ake ce mata Makka, amma asalin sunan Bakka, Bakkatu. An fahimta? Ibrahim ya ɗauko matarsa Hajara da ɗansa Ismail, ya zo ya ajiye su a cikin garin Makka a jikin ɗakin Ka'aba, sai ya kama hanya ya juya zai tafi. To sai matarsa da ake ce mata Hajara sai ta ga ya juya zai tafi, sai ta ce masa, me yasa zaka tafi ka bar mu a wannan wajen? Sai mata shiru, ko waiwai ma bai ba, domin yanda ya ajiye su sai ya sa kai zai juya. Sai ta ce masa, Allahu amaraka, shin Allah ne ya umurce ka ka ajiye mu a nan? Sai ce na'am, Allah ne. Sai kama hanya ya ci gaba da tafiya. Sai ta ce ka je, Allah ya tsare ka, Duk inda Allah ya ce ka aje mu, ba zai tozarta mu ba, zai taimake mu. Je ka abunka. Saboda imani. Sai ta kama hanya, sai ya kama hanya ya tafi. Sai ta jin nutsuwa. Jeji ne fa jama'a, wani zaki ma zai iya zuwa ya zo ya haura kansu. Kuma jejin ma kwari ne, domin Qur'ani ya ambata kwari ne. Ko a kwanan goben ka je da ka shiga Ka'aba, to gangarawa za ka yi. Wani wajen ma sai ka danna lifta tukunna ya sauke ka, ko ka je ka samu step ne haka da ka gangaro, saboda tana kwari ne. Tun can Allah ya ambace ta da kwari, wadi, har zuwa yanzu ma kwari take. To sai kama hanya ya tafi. Yana juyawa da ya kama hanya yana ta tafiya ɗin nan, sai ya kama addu'a yana cewa, ya Allah, inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minath thamarati la'allahum yashkurun. Yace ya Allah, na aje wasu 'yan zuri'ana a wani kwari wajen da babu tsiri, babu abinci, biwadin ghairi dhi zar'in, ba komai a wajen, ga yunwa, ga komai, ba ruwa, ba abinci, ba ma tsiri din, daji ne. Inda baitikal Muharram, a jikin ɗakinka mai harama, shine ɗakin Ka'aba. Ita ma ɗakin Ka'aban fa da suka je suka sauka ɗin, ba fa ginin ma fa, ba ginin, sai dai floor, na fata kuna ganewa, da kuma alaman shatin foundation shine kawai. Ina fata muna fahimta. Tun da aka yi ruwan tufana, ruwan ya zo ya buge ɗakin Ka'aba, to haka take. To Annabi Ibrahim yana addu'a yana cewa na aje su a jikin ɗakinka mai alfarma. Anya a yanzu akwai wanda zai ajiye matarsa ya tafi irin wannan daji? Ai in ka ce mata Allah ne ya ce, za ta ce to nemo wadda Allah ya mata umarni ta zauna, ni ba zan zauna ba. Amma ku duba ku ta yi haƙuri ta zauna. Yana kuma addu'a da ya tafi ɗin, inda baitukal Muharram rabbana li yuqimu salata, ya Allah na aje su dan su tsayi da sallah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya idanun mutane zuciyarsu ya dinga san wannan wajen. Kun ga Allah da ikonsa. Addu'an Annabi Ibrahim, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zuciyar mutane ya dinga ƙaunan wannan wajen. Jeji ne ba kowa, Allah ka sa mutane su dinga son zuwa wannan wajen. Kai ka duba ka gani fa, gashi a Qur'ani tunda, amma Ibrahim yayi addu'a tun ma kafin a san da a haifi manzon Allah, kakannin shi ma babu. To ka sanya zuciyar mutane ya dinga son zuwa wannan wajen, ba kowa sai matana Hajara da ɗana Ismail. Ya Allah ka sanya zuciyar mutane ya dinga son zuwa wannan wajen. Sai ya ce kuma warzuquhum minath thamarati, ba komai a wajen Allah ka azusta su da kuma kayan itace, abinci, la'allahum yashkurun. Kun ga gaba biyun nan, duk duniya ba wanda bai son zuwa Makka. Allah ya amsa ko bai amsa ba? Abinci babu, kuka wallahi sai ka je Makka ka sayo, ga ta ba sa nomawa, kai musu ake yi. Wallahi sai ka je Makka ka saro ka zo ka ci riba a Najeriya. Ga ta kukan fa kowa gidansu akwai, in ma babu a gidanku a makwabta akwai. Ga ta nan mu muke yin ta ko, wallahi za ka je can ka sayo kuka ka zo nan ka ci riba. Kubiya wallahi akwai ta a can, kai musu ake yi. Da sauran wasu abubuwa duk ba sa nomawa. Ibrahim ya ce Allah ka azurta su, kuma Allah ya azurta su din. Yanzu jama'an mu da suke can, ko kai wa yanzu naman kaza ya hau kanka, ko kai maye ne. Ka san wani da ya je ya sauka a Madina, ya ja wani lokan fridge, sai ya ga ƙoyi, sai ya ce daidai ne. Ya sake jawo ɗaya lokan, sai ya ga ferarin dankali an soya su da kwai, an shimfiɗa musu, an musu bargo da wani soyayyen kwai. Ya ce da kyau. Ai da ya sake he jawo dobul, ya jawo nan ya jawo nan, sai ya ga wata gasasshen kaza ne ta gasu, ta yi kihu a ciki. Nan kuma wani gasasshen kaza ne an yaryaɗa mata shinkafa a gefenta, an soya ta da man gyaɗa.
Ka san ɗan Najeriya in abu ya burge shi baya kalmar shahada, sai dai ya ɗura abu, ya ɗura ashar. Ya ce babban abu, ya ɗuro ta kawai makamala. Sai aka ce masa, kai, Madina ne fa, annabi na kwance. Ce subhanallahi. Aka sake gwada masa, ya sake ɗuro ashar makamala. Dole ai haƙuri, annabi na kwance na ashar saboda ya ga naman kaza. Kun san me ya faru? Take away biyar. Ka san ɗan Najeriya babban damuwarsa yunwa ne, ga shegen zalama. Sai ya jawo take away guda biyar. Gashi ya gaji, ya sha wuya a jirgi, abincin da ake ci a jirgi ma ya ɓata masa ciki, cikin ma bata ɗaure ba. Ya sauka ya je jawo kuma take away. Kuna ji? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, Allah ya amsa. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane dinga son zuwa wajen, Allah ya saka. Warzuqhum min ath-thamarat, ka azurta su da abinci, Allah ya amsa. To ya gama, ya kama hanya ya tafi. Matarsa Hajara, ɗansa Ismail yana jariri yana shan nono. Ibrahim ya shige ya tafiyarsa. Tun da ya tafi bai dawo ba sai da Hajara ta rasu, sai da Ibrahim, sai da Ismail ma ya yi aure. Hajara tana ta neman mijinta, yanzu ne, yau ne, gobe ne, bata ga ya dawo ba. A gefenta akwai tagwayen duwatsu guda biyu. Hajara sai ta kama hanya, sai ta ɗala kan dutse na farko, sunansa dutsen Safa. Ta ɗale, ta hau, ta juya gabar da yamma, kudu da arewa, bata ga mijinta ba. Sai ta sauka ta gangara ga ɗaya dutsen nan Marwa, ta hau kan wannan dutsen, ta juya gabar da yamma, kudu da arewa, bata ga mijinta ba. Nan take Hajara kawai sai ta sake ta sako, ta hau su bakwai, ta hau wannan ta sauka, ta koma wancan, haka sai da ta hau gabaki ɗayan su so bakwai. Shine ake yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wanda in an je yanzu asalin sa kenan. Hajara ne ta fara. Ita kuma ba ta hau dan wani abu ba ne, ta hau ne dan leƙa mijinta. Sai Allah ya ce to ta hau so bakwai, kuma in kun ji aikin hajji rukuni ne cikin rukunan hajji ko umra, sai kun hau dutsen nan kun hau so bakwai kun sauka. Na fata mun fahimta. Hajara a wannan lokaci ta sako, dan in ta dawo ma a wani kaulin in ta hau dutsen Safa sai ta sako, sai ta zo ta leƙa ɗanta, sai ta hau kan Marwa, sai ta dawo ta leƙa ɗanta, sai ta yi kuka. Nono ya ƙare, ba ruwa, ba abinci, yunwa, ta rasa yadda za ta yi. Tana jiran yaushe ne Allah zai kawo taimako. Tana ta jira, hankalinta a tashe. A lokacin Hajara ta rasa yadda ta yi. In ta kalli ɗanta ba komai, nono ya ƙame, mace sai ta sha kafin ko ta ci kafin nono ya kawo ruwa, babu, ta ƙame. Shikenan ɗa kuma na kuka, ko ta ɗaura shi baya tsotsan komai, sai sake ta kuka. Ismail sai ta ta kuka, ka san uwa da ɗa. Ita kuma ta ƙame, ba abinci, kwana nawa tana zaune, yaro ma kuka, tana ta kuka, damuwa ta yi koma kan ɗan nan ne kar ya mutu. To tana ta lura da yaron nan, ta damu, ta damu, ta damu, ta damu. To daga ƙarshe, Muhammadu, me kake a ciki ne kan? Na hana zama a cikin wani abu. Me yasa ba kwa ji ne? Kuna jin wannan bayanin? Tana ciki wannan yanayi sai ta hau ta sauko, tana saukowa a kulle ɗakin nan. Tana saukowa a wannan lokacin sai ta zo ta duba ɗanta, tana duba shi a jikin gefen ƙafansa sai ta samu ga ruwa yana bulbulowa. Sai ta fara tara shi, tana yin kaman irin kwari ɗin nan, tana kankarewa, tana buɗewa, tana gwagwewa kusa da kafan ɗanta wane? Ismail. Kaji ikon Allah, Allahu akbar. Kawai ga ɗa a gefen kafansa ruwa na fitowa, sai ta zo ta kama tarawa tana zam zam zam, ma'ana tana cewa bulbulo bulbulo, tana faɗa, shine ake cewa zamzam ɗin ai. Ina fata mun fahimta, ba yaren larabci ba ne. To shikenan tana tarawa, tana tarawa, har yaro ya kai ga an ba shi ruwa, ita ta sha ruwa, ta dawo da nonanta. Ana nan, ana nan, waje jeji ne, akwai su kabila da ake ce musu Jurhum, ko kuma Bani Jurhum, ko kuma Jurhum ɗin da kansa. Sun zo da su wuce, sai ga wani tsuntsuwa yana kewayawa a sama. To wannan tsuntsuwan kuma ga al'ada baya kewayawa sai akan wajen da akwai ruwa. Sai ya ce wannan wajen da kuke kallo, duk inda aka yi akwai ruwa, tsuntsun nan baya yawo sai wajen ruwa. To tun da kaga wannan tsuntsun yana yawo a wajen, to akwai ruwa. Ya ce amma na san wajen sahara ne, dajin Allah ne, babu ruwa a wajen, bari mu je mu duba. Suna isa wannan wajen kawai Sai suka je suka samu ga ruwa na bulbulowa, sai suka ce to yanda muke wuyar ruwan nan, Hajara kin yadda mu dawo wajen nan mu dan zauna a gefe, tunda ita ne mai waje. Sai ta ce na yadda, amma ba ruwanku da wannan ruwan. Amma dai sai suka yadda a je a haka, amma sharaɗin da ta samu su a farko kenan. To tana zaune a wajen, sai wannan su zo su nemi izini, wannan su zo su nemi izini. Kaga addu'an Annabi Ibrahim, Allah ka tura mutane su dinga san wajen ko? To jama'an sun fara zuwa, jeji ya dawo gari saboda wannan ruwan kawai. Suna zuwa suna taruwa, suna zuwa suna taruwa, suna zuwa suna taruwa, har sai da ya zamanto jama'a suka yi yawa. Su ne Larabawan Banu Jurhum, su suka fara zuwa da Larabci, don Makka asalinta ba Larabci bane. Ismail asalinsa ba Balarabe bane, a yaren babansa ne Ibrahim. Ina fata mun fahimta, ba ma Larabci a Makka din. Shi wannan mutanen da suka zo suka zauna yaren su Larabci ne. Shi ne daga lokacin yaro ya tashi yana gwamuwa da su, sai yana jin Larabci, sai ya zamanto ya ma fi ƙarfi a yaren Larabci din. Da ya tashi zai yi aure, sai suka ce to ga 'yar mu ka aura. Sai suka bashi 'yar su ya aura. Kaga ya auri Balarabiya ko? Ibrahim ya dawo ɗaya balaga, matarsa ta rasu, yana neman ta aka ce ta mutu. Ina ɗana? Aka gwada masa gidan. Ya je ɗan baya nan, ya tambaye matan ina ya ɗana Ismail, bata gane ma, yace ina Ismail, bai ma ce shine ubansa ba. Sai kawai ta ce ai baya nan. Ya je ina? Ya je nema mana abinci. To yaya halin da kuke ciki? Ai da ma surki yakan zo ya tambayi gidan ɗansa ai ko? Ta ce wallahi muna cikin mummunan yanayi, ga talauci, duk ta facce ko al'amarin. Sai ce to naji, yanzu zan tafi, in ya zo ki gaya masa kin ga siffa na, eh, to in ya zo ki gaya masa ni waye, kuma ki ce masa ga wasiya ya canja wannan kofan dan mummunan ƙofa ne, mugun ƙofa ne. Ismail ya dawo, Ibrahim ya tafi. Ta bashi labari sai ya gano waye wannan mutum, babansa ne. To ya baki wasiya? Eh, wannan ƙofa mummuna ne, wai ka canja shi. Sai ce to masha Allah, wannan babana ne Ibrahim da ke ji mahaifina, tun ina jariri ya tsallaka ya tafi. Dan haka ya ce mummunan ƙofa, to ke ce in sake ki, na sake ki. Saboda rashin sirri kawai. An fahimta? Ka gane mace mara sirri shashasha ce, banza ce, doluwa ce, ko ba haka bane? Mu yi watsa-watsan surutu. To shikenan Ismail ya ƙaraci abin da ya ƙara abada. Ismail ya sake ta, sai suka ce to ka sake aura kuma ga mata nan. Suka sake bashi mata a cikin su, sun kide su raba shi. To ya auri Balarabiya. To daga nan shine ya ta aihuwa, ya ta aihuwa, ya ta aihuwa, har ƴaƴayen suka kai aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Shine kaji, shine ake cewa dangin manzon Allah daga Ismail ne. To wannan karatu lokaci yayi, zamu tsaya haka saboda lokaci, zamu yi sallah. Duk da dai mun rufe karatu gashi ana azumi, amma dai da daddare zamu karasa insha Allah. Dama mun rufe karatunmu, amma yau din ba tafsirin da mu yi ba, wannan din zamu yi mu faɗi abubuwan da yake ɗauke da ci gaba har zuwa dalilin da yasa aka fara lahiyan, da irin yadda shedan ya zo ya zuga Ibrahim har Ibrahim ya dinga kai masa jifa yana zamewa har so uku. Shine aka tabbatar da wannan jifan da ake yi, jifa na farko, jifa na tsakiya, jifa na ƙarshe, da kuma abubuwan da ya fi cancanta a yanka, da kuma wasu fa'idodi ma Allah da daddare yau za mu ƙarasa insha Allah. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.
To alhamdulillah ‘yan uwa, huɗubar sallar Juma'a kenan aka saurara daga bakin babban almajirin Dr. Idris, tsohon almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi Afakallah. A yanzu ya ci Afakallah ya kawo maganganu masu matuƙar muhimmanci tare da jan hankulan al'ummar musulmi. Allah ya saka shi Afakallah da alheri da irin wannan usulubi nasa da ya canja na kiran al'ummar musulmi, wanda wannan usulubi da ya canja duk wani musulmi na kowane ɓangare ya zai iya jin wannan huɗuba tasa ba tare da kuma ya ji an soke shi ko an soki malaminsa ba, kuma ya ji daɗi, kuma daga ƙarshe ya ji Dole kowaye zai ji daɗin wannan huɗuba, tunda an yi huɗuba ne wacce ta kwanciyar hankali da lumana. Allah ya saka masa da alheri da irin wannan canjin uslubi da ya yi. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.